Al'umma. Muhimmancin tsaro a cikin al'umma, sannan kuma muhimmancin addini a cikin tafiyar al'umma. Waɗanda ababe guda biyu su ne nake son in ɗanyi bayani kansu ba tare da na tsawaita ba. Abu na farko, abinda ake ce matsaro a wajen musulunci shine al'amnu. Al'amnu. Ya an ka ce al'amnu, ana nufin samun natsuwa. Ka samu natsuwa, daga nan Bahaushe ya ɗauko aminci. Aminci. Kaga amnun sai ya ƙara ci, ya ce aminci, na amince ma. Amma in muka ɗauki yaren Faransanci da yaren English, abinda suke kiran shi security ko security. Security kin nan tana nuhin ba abu kariya. Domin an ce an yi securizan abu, ma'ana an tsare shi. Wato kalima ta Alƙur'ani ta fi ta Turawa, domin samun aminci ba ɗai yake da mi ba da tsare abu. Akwai abin da an tsare shi amma bai cikin aminci. Yanzu in mun ka tahi gidan zoo ko musée, ana tsare da dabbobi. Amma dabbobin nan ba su cikin mi, ba su cikin aminci, saboda ba su jin daɗin mu'amala da ɗan adam, amma ba su iya fita. Muna jin wannan da kyau? To don haka shari'a ta musulunci a tarihi, tsaro abu ne wanda yake musulunci ya yi bayaninsa kuma ya faɗi muhimmancinsa. Balma idan muka duba, Alƙur'ani ya yi bayanin tsaro da abinci su ne sanadiyar kafa kowace ƙasa da kowane birni da wurin da ɗan adam yake zama. Babu wata society a duniya, babu wata community a duniya, babu wata ƙasa a duniya, idan ta rasa ɗaya daga cikin waɗannan, to wannan ƙasar babu ta, babu kuma zancen ci gaba gare ta. Za mu kawo ayoyi waɗanda kusa suke, saboda wani lokacin ma ayoyin ba nesa suke ba, amma fassara ce wani lokacin ko a fassara wajen explication kin sai zamanto ba a taɓo wannan ɓangare ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Quraysh, wadda muna yawan karanta ta. Allah ya ce li'ila fi Quraysh, ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wagga aya, waɗannan ayoyin da ni karanto suna bayanin wani abu ne mai muhimmanci game da ci gaban wata al'umma daga cikin al'ummomin Larabawa, su ne Ƙuraishawa. A da Larabawa an yadda da cewa Makka ita ce gari mafi girma, kuma Ƙuraishawa suna da falala da daraja akan sauran ƙabilu kafin ma zuwan addinin Musulunci. To me yasa haka? To sai Allah ya ce li'ilafi Quraish. Ilaf yana nufin sabo, abinda ka saba yi, habitude ko? Saboda sabon Quraishawa, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sun yi sabo na tafiya ashita lokacin sanyi ko hunturu, was-sayf da lokacin zafi, suna zuwa su yi fatake ayari su je su kawo kaya. Sai Allah subhanahu wataala ce falyabudu rabb hadhal bait, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki ko wannan gida ke dan masallacin Makka da Ka'aba. Sai ce allazi at'amahum min ju', Allah ya ba su abinci sun ci, ya wadatar da su, ba su da yunwa. Wa amanahum min khawf, Allah ya amince musu daga tsoro. Dama Annabi Ibrahim da ya kafa wannan gari ya roƙi waɗanga abubuwa guda biyu. Lokacin kafin ya zangari ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Bayan ya daga ya dawo ya iske wurin ya fara zama gari, ya sake cewa rabbi ja'al hadha balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, har ya ci gaba da cewa warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kenan wuri in ana son ya zangari ana buƙatar abu biyu: aminci, abinci. Sannan kuma In gari ya zangari ya kafu, ana buƙatar garin nan ya ci gaba da mi kasancewa gari, ya zamanto akwai abinci, akwai aminci. Idan ana son a samu ci gaba, to dole a samu aminci, dole a samu abinci. Wannan me yasa za mu kawo shi? Saboda su Ƙuraishawa, Makka ta zan capital a wannan lokaci, ana buga misali da su. A'a, abin da yasa suka samu damar samun wannan matsayin, mutane ne masu abinci, duk da yake Makka ba a noma, ba wuri ne yanki ne na noma ba. Har yanzu da akwai abubuwa na ci gaba cikin ƙasar Saudiya, Makka ba yanki ba ne na noma.